أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، manya-manyan bakinmu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi, Ƙauran Daular Usmaniya, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, mai girma shugaban Izalan Najeriya da kewaye, Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, masu girma Senatan Bauchi ta Kudu, mai riƙe da kujeran sakataren gwamnatin jihar Bauchi, babban sakatare na Izalan Najeriya, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, manya-manyan malamai da manyan mutane da sauran 'yan uwana almajirai, 'yan agaji da sauran masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu irin wannan taro na wa'azi na ƙasa gaba ɗaya. A dalilin training da seminar na 'yan agajin ƙungiyar Izala wanda aka gudanar a ƙarƙashin babban darekta, injiniya kuma liman kuma alaramma, Imam City. Wannan training da seminar shine ya jawo wannan wa'azi, saboda bai kamata a ce an zo an yi seminar an watse haka ko an yi training an watse haka ba, ba tare da an yi concluding, an rufe ko an yunke da wa'azi na musamman ba, wanda idan an duba za a ga bai kai shekara guda ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara jihar Bauchi ta samu daman ɗaukan nauyi na wa'azin ƙasa baki ɗaya. Na bara akwai seminar, akwai da'awa. Na bana kuma ga training na 'yan agaji, ga kuma seminar, ga kuma wa'azi na ƙasa a cikin shekara ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu wannan dama. Saboda haka da farko dole mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomin da ya yi mana. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wa idh ta'azzana rabbukum, yayin da ubangijin ku yayye kuwa, la in shakartum la azidannakum, idan har kun gode to lallai Allah ta'ala ya ce zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuma har kun yi butulci, kun yi kafircin butulci, ba ku gode ba, inna azabi, lalle Allah ta'ala ya ce azabata bi ma'ana tana da tsanani. Saboda haka, domin mu kauce mu azaban Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba mu ni'imomi daban-daban, muna amfani da wannan dama muna godiya ga Allah, kuma Allah ta'ala ya ƙara mana. Lalle ya Allah, muna godiya gare ka da wannan ni'iman da ka ba mu, shugabancin da bai daɗe ba, shugabancin da ake lallaɓawa, shugabancin da ake tsoro, shugabancin da ba a yi tsammani ba, shugabancin da yake da matsaloli na shugabanci iri daban-daban, amma kuma Allah ta'ala ya sauwaƙe mana al'amura sauwaƙewa. Don haka muna godiya gare ka ya Allah. Na biyu, muna amfani da wannan dama domin mu yi godiya ga bayin Allah waɗanda suke taimaka mana, sawa'un suna ba mu taimako na kuɗaɗe ne, ko na kayayyakin aiki, ko na shawarwari, domin saboda kowanne yana da muhimmancinsa, kuma kowanne idan an yi domin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da lada a kai, tunda ta'awuni ne, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, in ji Hausawa. Dole sai an yi tangire-gire, sai wannan ya kama, wancan ya kama, wancan ya kama, sannan ake ɗaga jinka a ɗora a kan ɗakin da yake shatin kwabo. Shi yasa aka ce ta'awanu alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ta'awuni ne. Saboda haka muna godiya ga mutanen da suke taimaka mana, musamman gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, wanda kullum muna bayani muna ce akan abin da ya shafi addini yana iyaka ƙoƙarinsa, yakan taimaka ma kowane ɓangare. Kuma kar ku ɗauka izalar mu mai sallama biyu ne, a'a, hadda masu sallama ɗaya, hadda 'yan ba ruwanmu. Eh, shi yasa wani lokaci ma nakan ce, to ɗan izala ne ko ɗan fada ne ko ɗan ɗariƙa ne ko ɗan ba ruwanmu, gwamnan jihar Bauchi wallahu alamu ya haɗa kowane ɓangare. Saboda mu muna faɗin taimakon da gwamna yake yi a lasfika, waɗansu kuma ba sa faɗa, sai a ɗauka mu ne yake taimaka mana, waɗansu baya taimaka musu, alhali ba haka ba ne. Mu muna faɗa ne domin saboda mu sauke nauyi, shi yasa muke fali. To muna masa addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri, saboda duk taimakon da muka nema, komai nauyin taimakon, ko da ma da farko ya ce a'a, to daga baya zai amsa, zai ce babu damuwa, a je a yi akan abin da ya shafi addini. Saboda haka yana ba da goyon baya 100% yana taimakawa, Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma da duk waɗanda suke taimaka mana, mai girma Sanatan Bauchi ta Kudu, mai girma Sanatan Bauchi ta Tsakiya. Kun san wani lokaci yanzu kuɗaɗe yana hannun su manya-manyan da suke da tafka-tafkan gidaje ne a Abuja. Waɗanda suke zaune a ƙauyuka To sai dai shajaran majara, hannu baka ne hannu ƙwarya. Saboda haka manyanmu da suke da manya-manyan gidaje a Abuja kuma masu taimakon addini, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare su, Allah Ta'ala ya ƙarfafa su. Godiya ta uku, dole mu yi amfani da wannan dama mu miƙa godiya ga ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Bala Lau. Kusan duka kai wata damuwa ko muka je gabansa neman wani shawari, yakan saurare mu ya ba mu haɗin kai 100%. Ya sa ma da aka zo maganan seminar na 'yan agaji da kuma training da wannan atisaye, ya ce a jihar Bauchi, kuma muka ce mun karɓa hannu biyu, amma muka ce da yake abin yana da nauyi, muka ce sai ya sa baki, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara da ya sa bakinsa mai albarka, sai Allah Ta'ala ya sa aka yi wannan abin sumul ba tare da matsala ba. Saboda haka muna godiya ga ainihin shugaban ƙungiya da mataimakansa da sakataren ƙungiya da shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da daraktan agaji da dukkan sauran daraktoci. Muna musu addu'a Allah Ta'ala ya saka musu da alheri. Sannan kuma a ƙarshe, da yake akwai abubuwa da yawa, dama an ce yanzu yi shimfiɗa ne a matsayin godiya, wanda shugaba na ƙasa idan ya zo zai ɗora a kan abin da na faɗa. Saboda haka waɗanda suka halarci jihar Bauchi, gaskiya kuma kun ba mu haɗin kai 100%, tun da har daga ƙasashen waje akwai waɗanda suka zo Baucin nan, sun yi kusan mako guda, waɗansu ma sun kai kwanaki 10 a nan jihar Bauchi. Saboda haka wannan shi yake gwada cewa ana da sha'awa a zo jihar Bauchi, ana son a rinka halartar tarurruka na addini na Ahlus Sunna wal Jama'a a nan jihar Bauchi. Saboda haka muna godiya ma kowa da kowa, kuma muna muku addu'a ta fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a daidai wannan lokaci, bayan gama jawabi na Profesa Zubairu Abubakar Madaki, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan jiha, bisa umarnin shugaba ya ce za a kaddamar da waɗannan littattafai da shi wannan bawan Allah ya rubuta su. Bari in yi amfani da wannan dama in gayyato wato MD na Sunna TV, Dr. Ibrahim.